Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a kicin ɗin Fa'ida ta Kowa. To yau kamar yadda kuke gani, girkin da za mu yi kunun tsamiya ne. Kamar yadda kuka sani, shi kunun tsamiya yana buƙatar tsamiya da ruwa. To kamar yadda kuke ganin wannan garin kunun tsamiya, shi komai da komai yana ciki. Saboda haka uwar gida kawai zaki ɗora ruwan zafin ki kamar yadda za ku ga yadda za mu yi yanzu. Sannan kuma idan an dama shi, za ku ga yadda kunun tsamiya yake tashi. Uwar gida, kamar yadda ke gani yanzu na ɗora ruwa, saboda garin kunun ba mai yawa dama za a yi ba, sai kawai na ɗora, na sa kofi ɗaya ɗan matsakaicin jug na ruwa zan dama da shi, saboda dole ɗan daidai ruwan da zaka dama da shi, da shi zaka yi amfani. Yawa yanzu kamar yadda uwar gida take gani, zan dama ainihin shi garin kunun kamar yadda za ta gani. Da an dama kamar da yadda muke yin su koko a gida, sai mun ɗan talga shi kaɗan da iya ɗan daidai ruwan da zai yi, sannan kuma idan ruwan zafi ya tafasa za a kawo a zuba a kai. Yanzu ga garin kununmu, kin ga leda ɗaya ga abin da ya baki, ɗan na shan mutum ɗaya ne, sai dai ko yara ne wataƙila za ki iya saka na yara guda biyu, sai a talga shi kamar yadda kike gani. Za a yi shi da ɗan kauri haka saboda kar ya zo ya tsinke. In ya tsinke ɗin nan ba daɗi. Kamar kuma yadda na ce, shi wannan garin kunun an tanadar masa komai da komai da ake buƙata, ba kamar wanda za mu yi na gida ba ne, wanda idan mun kai gashi za a surfe shi a cire dusar, sai kuma daga baya idan za a dama shi sai a jiƙa kanwa a zuba, ko kuma a sauƙaƙe akan zuba kanwa a cikin ruwan. Kanwa ba kanwa ba, ai mun afuwa, za a zuba tsamiya a ciki. Ai mun afuwa, na ce kanwa, kanwa nake kallo yanzu ne a gabana. To yanzu zai mu zo in ja ku mu shiga kicin, tunda mun ɗora ruwan ya tafasa za mu dama. To ga ruwan mu yanzu ya tafasa, ruwan da za mu dama kunu.